بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان اصدق الحديث كلام الله, واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم, وشر الامور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا لهدي 13 ga watan Jumadal Thaniya ko Jumadal Akhira, shekara ta 1443, wanda ya zo 16 ga watan 1, 2022. Ci gaba da karatunmu na Arrahiqil Maktum daga wannan cibiya tamu ta Darus Sunnan Nabawiya da ke nan unguwar 'Yar Akwa a Tarauni Local Government. Za mu tashi shafi na 221 a nan, da mala yake magana almajalisul istishari li akhazi khuttati difa. Nan ne ko? Muna magana akan yaƙin Uhud. Yaƙin Uhudu an jingina shi zuwa ga dutsen da aka yi yaƙin a kusa da shi. Dutsen Uhudu yana nan a Madina, arewa da Madina. Dutse ne mai faɗi mai tsawo, sai dai yana da kwazazzabai, wani gurin ya yi tudu, wani gurin ya yi kwari. Sannan dutse ne da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce jabalin yuhibbuna wa nuhibbuhu, wannan dutsen yana son mu muna son sa. Kuma ya ce uthbut ya Uhud fa inna ma alayka nabi wa Siddiq wa shahidani. Wata ran Annabi alaihi salatu wassalam ya hau kan dutsen, sai dutsen yake vibration. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka nutsu ya kai wannan dutse, a kanka akwai annabi, akwai Siddiq, Abubakar Siddiq, akwai kuma shahidai guda biyu, a Umar da Usman. Allah ya ƙara musu yarda. Sannan wannan yaƙi an yi shi ne a cikin wato shekara ta uku bayan hijira, ranar Asabar da rana. Saboda Allah ya ce wa izga dauta min ahalika, da rana aka yi yaƙin. Sannan kuma 15 ga watan Shawwal shekara ta uku, ranar Asabar bayan hijira. To mun faɗi shirye-shirye da tsare-tsare da waɗanda suka fito domin yaƙar Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa suka yi na Ƙuraishawa ƙarƙashin jagorancin wasu manyan su guda huɗu: Ikrimatu bin Abi Jahalin, Safwan bin Umayya, Abu Sufyan bin Harb da Abdullahi bin Abi Rabi'a. Waɗannan su ne manya-manyan jagorori waɗanda suka shige gaba wajen kawo wannan farmaki. Sannan mun ce sun yi amfani da dukiya wanda ƙimata ta kai dinare 50,000, wanda riba ce ta dukiyarsu da suka fito da ita tun karan farko. Sannan mun ce sun fito da mayaƙa kusan 3,000.
Waɗanda kuma karo-karo ne daga ƙabilu daban-daban. A cikin wannan bataliya tasu ta mutum 3,000 akwai raƙuma guda 3,000 da aka fito da su, akwai kuma mahaya doki ingarmu guda 200, sannan akwai kuma sulken yaƙi wanda ya kai 700. Muka ce kuma an ba da jagorancin wannan bataliya gaba ɗaya a hannun Abu Sufyan, shi kuma ya bayar da jagorancin dakaru a hannun Khalid bin Walid da taimakon Ikrimatu bin Abi Jahal. Sannan aka ba da tuta ga Bani Abdiddar. Domin faɗi shirye-shiryen da suka yi, hamma sun fito da mata wajen su 15, domin waɗannan mata su ƙara musu ƙwazo da himma, suna kiɗa, suna rawa, suna zuga mutane cewa watakila mutum in ya gudu ma dai gida za shi, tun ya san matarsa tana can kaga ba zai gudu ba, kuma ganin mata a baya zai ƙara musu ƙwarin gwiwar yaƙi. Gashi sun yi doguwar tafiya tun daga garin Maka, sama da kilomita 450 suka yi tafiya. Domin faɗi almajalisul istishari li akhazi khuttati difa. Annabi alayhi salatu wassalam ya kirawo majalisar neman shawara domin tsara yadda za a kare kai. Yaƙi kala biyu ne, akwai yaƙin kai farmaki, kai ka kai farmaki wani guri, shi wanda ka kai wa farmakin shi ake kira mai kare kai. Sannan akwai kuma yaƙin da kai za a kawo farmaki, kai da aka kawo farmaki sunanka mai kare kai. So da haka yaƙi ko difa ne ko talab, aljihadu difa'i wal jihadu talabi. Aljihadu difa'i ka kare kanka, kana zaune a gidanka ko a garinku ko a ƙasarka, wani ya shiryo yaƙi ya taho gurinka, to kaga anan sai dai ka kare kanka. Shi kuma ka shirya ka tafi gidan wani, shi ake kira ɗalabi. A shiryo a zo gidanka, shi ake kira difa'i. Saboda kai ne yanzu za ka kare kanka. Saboda haka wannan yaƙi kamar su ƙwarasha su suka yi takikiya domin su zo musamman su kawo hari zuwa cikin garin Madina. Da haka sahabbai a nan masu jihadu difa'i ne, kare kai suke. Wa naqalat istikhbaratul Madina akhbara jaysh Makka khabaran ba'da khabarin. Wato masu ɗaukowa annabi labari na Madina sun ɗauko annabi sallallahu alaihi wasallam labarin wannan bataliya ta Qurayshawa, bataliya bayan bataliya, kuma suna ba shi labari daki-daki. Duk wani motsi da aka yi, annabi alaihi salatu wasallam yana da masu ɗauko masa labari wanda suke gaya masa sun zo guri kaza, yawansu kaza, ga abubuwan da suka tsara. Duk ba su sani ba, a cikinsu akwai masu leƙen asiri suna leƙo musulmi asirinsu, kamar yadda su ma kuma suna da munafukai a Madina wanda suke ɗaukan musu labarai da asiran musulmi suna kai musu. Kuma dama sanin hali da maƙiyinka yake ciki shine rabin nasara. Ko ka gane tsiraicinsa da al'aurarsa, ko ka gane ƙarfinsa, ko ka gane rashin ƙarfinsa, ko ka gane lagonsa, ko ka gane ta inda za ka fito masa. Hattal khabarul akhiru, har zuwa labari na ƙarshe, amma askarihi, dangane ga sanin sansani na bataliyar da suka fito da ita. Wahina idhin, bayan labari ya tabbata, an ƙada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam majalisar istishariyan, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla majalisi ko ya kirawo taro na neman shawara askariyan a'ala, wato a ce ƙoli-ƙoli kenan, majalisar ƙoli ta yaƙi ita aka kira su zo su ba da shawara wani mataki za a ɗauka. Tunda Allah ta'ala ya ce wa shawirhum fil amr, ka yi shawara da su cikin lamari. To Allah ya ba da ƙofa a dinga shawara da sahabbai, wa amruhum shura bainahum. Tabadala fihi ra'ayu li ikhtiyar al-mawqif, da haka ra'ayi ya bambanta, an yi musanyen ra'ayi, an yi musanyen miyau a wajen bayyana, kowa ya bayyana ra'ayinsa. Ra'ayin da ɗayan biyu ne, ba na uku, ko a fita a tare su, Ko kuma a jira su ƙaraso. Ka ji maƙiyinka an ce yana bayan gari, to ka fita bayan garin ku haɗu a can, ko ka zauna ya shigo. A wanne ne kake ganin za ka yi nasara? Ka bari ya ƙaraso, in ka yi wani shiri a gida, tunda bai san gari ba, bai san lungu da saƙo da unguwanni ba, sai a masa kwantan ɓauna, a ta buge su a lunguna, ta kan katanga kuma a ta cillo musu duwatsu. Da haka tunda ba san gari ba, kuma za su wawwatse, bataliya ba za ta iya shiga unguwa guda ko loko guda ba, dole za su rarrabu, sai a musu ƙofar rago, sai a afka musu. Wannan shine shawara ta farko. Shawara ta biyu kuma, a fita a bi su, a je a tare su a hanya, a yi ta ta ƙare. To shi in ka fita dole za a gane yawanka, amma in ka zauna a gida ba za a gane yawanka ba. Da aka kowace shawarar shawara ce da aka kalle ta ta wani ɓangare. Wa akhbarahum ar-ru'ya ra'aha, kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce musu yayi mafarki a daren da za a fita yaƙin. Qala, ya ce, inni qad ra'aytu wallahi khairan, na yi mafarki amma alheri ne. Ra'aytu baqaran yuzbah, na ga ana yanka saniya. A mafarkin Annabi ya ga an kwantar da saniya an yanka ta. Wa ra'aytu fi zubabi saifi thulman, sannan na ga cin gibi a jikin takobina. Ka san takobi yakan yi, ko wuka in ta caccaɓe, takan yi gibi, ko gibi ake kiransa a nan ma ko yawwa, ko caɓewa ko gibi. To ya ga alamar gibi a jikin takobinsa, a mafarki aka nuna masa. Wa ra'aitu anni qad adkhaltu yadi fi dir'in hasina, kuma ya ce na ganni na shigar da hannuna a cikin wani sulke mai ƙarfin gaske. To yayi Annabi ya fassara nan? Aka tambaye shi, to ya Rasulallah, wannan abu ne ɓoyayyu, me fassara waɗannan abubuwan da ka gani guda uku? Kaga saniya ana yanka ta, kaga a jikin takobinka ga cin giɓi, sannan kuma kaga ka shigar da hannunka a cikin wani sulke wanda yake mai ƙwari. To waɗannan abubuwan guda uku me fassara su? Wata awwalal baqara bi nafarin min ashabihi yuqtaluna, ya ce fassarar da ya ga saniya ana yankawa, to a cikin sahabbansa akwai waɗanda za a kashe su. Su ne a kashe mutum 70 cikin mutum 700 da ya fita da su, mutum 70 ne suka yi shahada. Kun ji fassarar farko. Wata awwala thulma fi saifihi bi rajulin yusabu min ahli baitihi, sannan ya fassara wannan gibi da ya gani ko cin baki ko caɓewa a jikin takobinsa, wannan kuma wani daga cikin gidansa za a kashe. Shine aka kashe Hamza, tunda takobin tasa ce kuma ya ga an mata gibi, ma'ana kamar sai ya fassara shi da cewa wani za a kashe daga cikin danginsa, sai aka kashe Hamza. Wata awalar dir'a, wannan kuma silke, sai fassara shi da Almadina, cewa Madina ce ita za ta zama musu kariya, ma'ana an yi yaƙin da sun shiga Madina, su kafiran ba za su iya biyo su har cikin Madina ba. Thumma qaddama ra'ayahu ila ashabihi alla yakhruju min al-Madina. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da ra'ayinsa na tattaunawa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ko dai ya yanke ya ce kawai ayi kaza, dole a tashi ayi, ko kuma ya ce ku faɗi ra'ayinku, ku ba da shawara. To sai a tattauna, kowa ya ɗaga hannu, ya Rasulallah, ni ina ganin kaza. To akwai wani mai ganin wani abu bayansa? Saboda kasu zauna kawai suna ta tafiya, su ba a auna kwakwalensu a ga cewa daga baya za su iya riƙe al'umma ko ba su iya riƙe al'umma ba. Shi yasa Allah ta'ala ya buɗe ƙofa cewa fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Har muna da sura sukutun, sunanta Suratu Shura, sura kakkai abu kai kaɗai, ka dinga yin shawara. Wa amruhum shura bainahum. Wannan shawarar ko da a cikin gidanka ne, matarka kakka saba mata kawai da obey before complain, command kawai, tashiki kawai, yes or no. Kada mutum ya saba gidansa yi an gama, bari an gama. A'a, wata ranka ce, ya kike ganin za a yi ne harkar tarbiyyar yara, cefanen gida, harkokin kuɗin nan da muke ta ƙarawa na wuta, gashi ba a kawo wutar, ko mu haɗa sola, ko kuma mu yi kaza, Ko ya kike gani game da kaza? Ita ma ka bari kwakwalwarta tana aiki. Maimakon kawai ka zama sai dai ka zama tsakanin shugaba mai ba da umarni, kwamanda, da mai ɗauka. In ka saba da matarka ko tana da basira, sai ka kashe mata basira. Kuma wata talan tana da shawarar mai kyau, sai ta ƙi baka saboda baka nema. Mu mata da ka gansu akwai basira wajen ba da shawara. To kaga wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su faɗi ra'ayinsu. Wa an yatahassanu biha, kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to mu yi ganuwa da Madina, tunda duk an gine ta da gidaje, ba za su iya samun wani lungu guda ɗaya da za su shigo ba. Fa in aqama al-mushrikuna bima askarihim, idan su mushrikai suka zauna a can sansaninsu suka ƙi shigowa Madina, aqamu bi sharri maqamin, sun tsaya a mafi sharrin guri, wa bi gairi jadwa, kuma ba amfani, za su gaji su tafi. Wa in dakhalul Madina, idan ku suka yi kuskure suka shigo Madina, qatalahumul muslimuna ala afwahil aziqati, musulmi za su yaƙe su a bisa bakunan lunguna, sai a tare su a bakin lungu a dinga yi musu wato ɗauki ɗaiɗai. Wan nisa'u min fawqil buyuti, ga kuma mata can da taɓare da sanduna da abin nan, su suna kan katanga, da mutum ya zo zai wuce sai su ɗauki dutse ko dutsen niƙa ko ɗan buda su wurgo masa aka. Wa kana haza huwa ra'ayu, wannan shine ra'ayin farko da aka bayar. Wafaqahu ala hadha ra'ayi Abdullahi bin Ubay bin Salul. To shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, tunda dama munafiki ne, ba san zuwa yaƙi yake ba, wannan ra'ayin ya masa daidai. Domin in yaƙin cikin gari za a yi, ba za a san wanda ya zo ba, ba a san wanda bai zo ba. Sai ya shiga gida ya baccinsa, sai an gama yaƙi ya barbaɗa kansa ƙasa, ya fito ya ce ka yau mun sha wahala, kun ga yadda muka fatattake su. In ku aka ce fita za a yi waje, kaga dole a gan shi ko ba a gan shi ba. Da haka wannan ra'ayin sai dace da ra'ayinsa, da haka sai goyi baya, ce ina goyon bayan wannan ra'ayi, mai zaman mu a gida mu jira su shigo. Na'am, ya goyi bayan wannan ra'ayi. Ra'asul munafiqina, wanda shine jagoran munafikai. Wa kana qad hadara al-majlisa bi sifatihi ahadu zu'ama'il Khazraj, ya halarci wajen wannan taro ne a matsayinsa na shugaban ɓangaren Khazraj. Akwai Ausu da Khazraj cikin Ansar, to shi jagora ne a ɓangaren Khazraj ɗin. Wa yabdu anna muwafaqatahu li hadha ar-ra'yi lam takun li ajali anna hadha huwa al-mawqif as-sahih. Wato ya bayyana cewa dacewarsa da wannan ra'ayi ba wai dan shine ra'ayin da ya fi inganci ba, min haisul wujhatul askariya, ta ɓangaren wato ƙwarewa da sanin harkar yaƙi, bal liyatamakkana min at-taba'ud anil qitali duna an ya'lama bizalika ahadun. Yayi haka ne don ya samu damar sulalewa a filin daga ba tare da wani ya sani ba. Wa sha Allahu an yuftadaha huwa wa ashabuhu, Allah ya so a kunyata shi da shi da sahabbansa, li'awwal marratin amamal muslimina, a kunyata su a tsakanin musulmi. Wa tankashifu anhum alghita'u allazi kana kufruhum wa nifaquhum yakmunu wara'ahu. Sannan kuma wato abin da suke ɓoyewa na kafircinsu da munafuncinsu a bayan wannan kalmomin, to zai bayyana a gaban kowa, asirinsu zai tonu. Wa ya ta'arrafu muslimuna fi ahraji sa'atihim, ko musulmi za su gane a mafi wahalar lokutansu, ala tilkal afa'i, a bisa waɗannan kunamu, allati kana ta taharraku ta hata malabisihim wa akamamihim, wacce take motsi a tsakanin tufafinsu da kuma hannun rigarsu. Za su gane munafukai idan aka ce a fita waje, amma an ce a zauna a gida, ba za a gane wanda ya zo ba, ba a zana wanda bai zo ba, ba za a gane wanda ya ƙoƙari ba, ba za a gane wanda bai yi ƙoƙari ba. Da haka shi yasa munafukai suka goyi bayan wannan ra'ayi, saboda zai ba su dama su fake su ɓuya ba tare da an gane su ba. To sai ra'ayi na biyu. Faqad badara jama'atu min fudala'is sahaba, ya ce sannan kuma wani ɓangare na manyan sahabbai su kuma sun kawo nasu ra'ayin. Mimman Fathul khuruju yawma badarin, Musamman waɗanda ba su samu daman zuwa yaƙin Badar ba. Su sun ji ana ta labari an yi kaza a Badar, an yi kaza a Badar. Su ma suna fata wata dama ta samu irin darajar da sahabban da suka je Badar suka samu. Su ma suna son wani yaƙi in ya zo, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daina neman bala'i, dan baka san wani iri za a turo ma ba. Kada ka ce Allah turo min bala'i ko turo min fitina ko tashin hankali, kakka roki haka. Ko bala'i kaga ya same ka, ce Allah kashe ni ko Allah ɗauki raina. La yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bihi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ko shiga kai cikin damuwa, kada ka zauna ka dinga roƙon mutuwa. Sallallahu salamata wal afiya, ka ce Allah ya kawo lafiya ya kawo sauƙi. Amma idan an haɗu, ko kuma la tatamannu liqa al adu, kada ku dinga guri, kuna marmari, kuna sha'awa, kuna jin daɗin ina ma maƙiya su zo. Wani maƙiyin zai iya zuwa kuma ya fi ƙarfin imaninka. To da aka kakkacewa Allah ka shirya ya turo ma musifa, ba ka san wace iri, wani irin shiri ma kai. Ba a cewa Allah na shirya turo min musifa, sai dai ka ce Allah tunkuɗe min musifa kowace iri, babba da ƙarama. Amma kaka kuskura ka ce ka shirya a turo maka jaraba. Sai dai ka ce in an turo ɗin, tunda ba kai ka nema a turo ba, to Allah ya sa a turo maka wacce ba za ta fi ƙarfin imaninka ba, kuma wacce ba za ka kasa ci ba. To wannan shine a su ɓangaren sahabbai waɗanda suka nemi a fita, su ne waɗanda ba su je Badar ba. Fa asharu ala nabi sallallahu alaihi wasallam bil khuruji, don haka suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam shawara akan a fita. Wa alihu alaihi fi zalika, kuma suka nace akan fitar. Hatta qala qailuhum ya rasulullah kunna natamanna hazal yawm. Wani daga cikin ma ce ya rasulullah, mu fa dama wannan ranar muke buri. Kaji hamasa da caji, mu muna burin wannan ranar. Wa nada'ullaha, ha addu'a muke yi, faqad saqahu ilaina wa qarbal masiru. Gashi Allah ya kawo mana lokacin, kuma ga lokacin tafiya yayi. Ukhruj ila a'da'ina, ka fito zuwa ga maƙiyanmu ya rasulullah. La yarawna anna jabunna anhum, kada mu zauna a gida su ɗauka tsoro ne tsaye da mu a gida, ƙara mu fita mu tare su. Kuma duk sanda za ka yi faɗa da mutum ka riga shi zuwa filin dagar, to aƙalla ka ci kaso 20 na nasara, domin zai ce iye wannan me ya taka ko me ya takala har ma ya zo. Amma in ka zo a ƙarshe aka riga ka zuwa, to duk zuciyarka ta karya, wataƙila tsoro ne ko rashin shiri ko firgita ko faɗuwar gaba. Amma aka ce za a yi faɗa sai aka ganka kai ne ka fara zuwa filin dagar, yana ina abokin faɗan, to dole ya tsorata yanzu. To shi yasa sahabbai suka ba da shawara ɓangare na biyu, mu fita su same mu, mu same su a can a haɗu, in ya so ko ya za a yi ta ta ƙare. Wa kana fi maqadamati ha'ula'il mutahammisina Hamzatu bin Abdul Muttalibi ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin waɗanda suke da wato jin ƙarfin a fita ɗin akwai Hamza ɗan Abdulmuttalibi, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, allazi kana qad abla ahsana bala'in fi ma'arakati Badarin, wanda shi ya bayar da gudunmawa ya wato yi yaƙi na ban mamaki a lokacin da aka yi Badar. Labarinsa kawai ake ji a Badar. Shi yasa ma daga cikin abin da ya fito da Ƙuraishawa ɗaukan fansa akan Hamza. So da duk wani babba da aka kashe sai a ce Hamza ne, duk wani babba da abin da ya da abin da bai ba duk sai a ce Hamza ne. So da haka sai ya zamo duk gabaki ɗayansu suna jin haushin Hamza. Shi yasa Jubair bin Mut'im, ku riƙe sunansa Jubair bin Mut'im, ya musulunta amma shi ne wanda ya ba da dama a kashe Hamza. Akwai Ɗumai'atu, wanda shi Ɗumai'atu ɗin nan bin Adi, shi ammin wannan shi Jubair bin Mut'im ne, kuma Hamza ne ya kashe shi a Badar. Sai kira Wahashi, Wahashi kuma yaransa ne. Ya ce ma Wahashi, an ce min ka ƙware wajen harba kibiya da jefa mashi, har ma an ce idan aka kawo awarwaro na mace aka aje shi, idan ka cillo mashi daga nesa zai iya fita ta cikin awarwaron. Ya ce haka ne. Ya ce to kaga kai bawa ne, mai bawa yake so a duniya? Yanci. Ya ce to idan ka fita yaƙin nan kai nasarar kashe Hamza, na ‘yanta ka, ka zama ɗa. To ita kuma abin da ya shigo da Hindu, Ita kuma akwai mutum uku da aka kashe mata, kuma ɗaya daga ciki Hamza ne ya kashe shi. Akwai Shaiba bin Rabi'a, akwai Utubatu bin Rabi'a, akwai Walidu bin Utubatu bin Rabi'a. Sai ita kuma ta ce, to idan kai nasarar kashe Hamzan nan, ni kuma zan cire kayan kwalliya na. Tana yin kwalliya da gwalagwalai, tana da sarƙoƙi da 'yan kunnaye da zobuna da kuma manduwa da awarwaro na gwal. Ta ce zan cire awarwaron nan gabaki ɗaya zan baka in dai ka kashe Hamza. To kaga abin da ya shigo da Hindu, ita ta shigo ne ta ƙarfafa wancan abu da Jubairu bin Mut'im yayi na sa a kashe Hamza saboda ya kashe ɗan uwansa Ɗomai bin Adi. To abin da ya shigo da Hindu kenan cikin maganan Hamza, amma ainihin ba ita ce mai tsarin aji a kashe Hamza ba. Wancan shine wanda ya kuma bawan ba nata ba ne, na Jubair bin Mut'im ne. So da haka ita abin da ya shigo da ita, ita ma ɗin tana da fansa akan Hamzan. To shi yasa sai ta bayar da dukiya akan ƙari ga shi wannan Wahashi, wanda kuma abin mamaki da shi Jubair bin Mut'im ɗin, da shi Wahashin, da ita Hindun, duka sai da suka musulunta. Da shi Abu Sufyan ɗin shugaban wannan bataliyar, da shi Ikrimatu ɗin, da shi Khalid bin Walid ɗin, duka sai da suka karɓa addinin musulunci. Da shi Sufyan bin Umayya ɗin, wanda shi ya fi ba da kuɗi a wannan yaƙin, har yake cewa mutumin nan Abu Azza, wanda muka ce mawaƙi ne kuma ɗan bambamin baki ne, yana zuga mutane su fito yaƙi, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka yi masa afuwa a lokacin yaƙin Badar. Abu Azza, wanda shi ya je ya zuga shi cewa ya je ya zugo mutane, in ma an kashe shi zai ɗauki nauyin iyalansa, wanda daga baya ya yadda bayan da ya ɗan tage. To kun ga wannan shine abin da Allah yake yi. Shi yasa kakkawa mutum hukunci don kaga yana ba daidai ba, baka san me zai zama a ƙarshe ba. Wani zai fara da kuskure ya ƙare da daidai, wani ya ƙare da daidai ya kuma ya fara da kuskure. Yanzu akwai wani babban malami da ake yawan faɗarsa a musulunci ɓangaren tarbiyyar ruhi, in ma ba waɗanda suka shiga ɓangaren ba, ba za su dinga yawan jin sunansa ba. Fudailu bin Iyad babban malami ne, amma na likitan gyaran zuciya, irin su munafunci, gulma, hassada, ƙeta, mugunta, sharri, munafunci, a irin akan irin su yake magana. Shi ba akan maganan sallah ko azumi sa ba ka jin sa a cikin littattafan fiqh ko hadisi, amma wajen gyaran zuciya ana aka fi jin sa. Bayani akan mecece duniya, yadda ba za ta ruɗe ka ba. Asalin wannan malamin ɗan fashi da makami ne, Fudailu bin Iyad. Tara hanya yake yi. Yan kasuwan za su yi tafiya har addu'a suke kada Allah ya haɗa mu da Fudailu bin Iyad a hanya, saboda riƙaƙƙen ɗan fashi ne. Haka yayi ta yi shekara da shekaru. Da Allah ya kawo shiryarsa, akwai wata mata kyakkyawa da yake so, sai suka yi alkawari zai je gurinta. To amma ita baiwa ce kuma tana da mai gidanta da yake kula da ita. So da haka sai ya ce mata zai zo gidanta, amma zai zo da daddare kuma haurowa zai, irin dai kwartanci da ake da gaji an ce an kama kwarto, wuhu, an ga kwarto, ga kwarto, an koro yadda ake koro ɓarawo, mutum ya shirya ya tafi gidan wani. To saboda haka ya zo sai ya hau katangar, kafin ya dira sai ya kasa kunne ko zai ji muryar wani, irin dai kaji an yi tsit ɗin nan. Kawai sai ya je wani yana zabga tilawa, wani makocin gidan yana zabga tilawa da daddare. Kuma sai aka yi sa'a daidai ayar da yake karanta, alam ya ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq wala yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al amadu fa qasar qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kawai sai wannan ayar ji kamar da shi ake, wai lokaci bai ba ga masu imani zukatansu su yi saushi su koma ga Allah. Sai kawai jikinsa ya mutu. Sai ya ce lalle wannan ayar da ni ake. Kawai sai maimakon ya dira ciki sai ya duro waje, ya tafi yana ta maimaita wannan ayar, yana ta maimaita wannan ayar, yana ta maimaita wannan ayar, har ya dawo gida ya zauna ya tagumi, Ya dinga tunano mutanen, ka san an Allah ya faɗakar da kai ka gane kuranka kai nadama, sai kuma kai ta tuno me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai. Ya ta tunano mutanen da ya cuta, ya ta tunano su, ya ta kuka. Kawai sai ya ɗaura kayansa, sai ya kama hanya zai tafi Maka, ya je ya aikin haji, ya ƙara jaddada tubansa, sannan ya dawo shiga cikin mutanen kirki. To ya taho a hanya, akwai wani irin hotel da ake akan hanya wanda masaukin baƙi ne, sai ya sauka a nan. Da ya sauka sai ya ji wasu 'yan kasuwa kusa da ɗakinsa suna hira. To dai mu kwana a nan, mu bari sai gobe ma tafi, goben ma sai da rana. Ka san Fudailu yana nan a hanya, rikakken ɗan fashin nan, ni shine abin ana ta sai kwankwasa musu ƙofa, ce assalamu alaikum. Yace to ni ne Fudailun da kuke tsoro, ni ma yanzu Allah ya shirye ni na daina. Aka kwantar da hankalinku, yanzu ba ku da tsoro akan hanya. Inda kuka gani ma barin ƙasar zan in tafi aikin haji, in je in haɗu da manyan malamai don in gyara halayena. Ya kama hanya ya tafi. Daga sallah sai istighfari, daga sallah sai istighfari, har ya je Maka a ƙasa. Ya je ya ɗawafi, ya sa'ayi, yana ta kuka, yana ɗawafi yana kuka, yana sa'ayi yana kuka. Aka zo filin Arfa yana kuka, yana gaya wa Allah cewa Allah na yi kaza, na yi kaza, ka yafe mu. Har yana cewa da Allah zai wa kowa afuwa a gurin banda mutum ɗaya, da sai sa ko shine mutum ɗaya. To daga nan shikenan sai hadda Qur'ani, sai kaza, sai kaza, sai kaza, nan da nan malam sai gashi wanda da aka san shi da mummunan abu, yanzu kuma ya dawo kyakkyawan abu, har wannan abin ya goge wancan. In babu wanda suka san tarihinsa ba, san ma da wancan na farkon ba. Sai ya sana'a, ya sana'a, ya ce duk wanda ya san na taɓa masa kaza ya zo in biya shi. Wanda duk ya san na masa kaza, ko na taɓa firgita shi, ko na taɓa karɓar dukiya, ko na taɓa masa ba daidai ba, ya zo in biya shi. To shi yasa wani da kake ganin sa lange-langen nan, wata ran sai ka ga yanzu ba akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya kashe mutum 100 ba ɗaya ba. Ya ji wa'azi ya taho masallaci ya samu wani mai bauta Allah ba ilimi, ya ce ma gafarta malam, na yi taɓargaza. Wace iri? Ya ce mutum na kashe har 99. Ce eh lalle kam ka yi taɓargaza. Ka yanzu kana jin ka kashe mutum 99 kuma ka sa ran gafara? An gaya ma gafara wasa ce. Ya samu mai cajin ka, ya ce to yanzu malam ba afuwa ke? Ya ce ba afuwa. Ba za a yafe ba? Ya ce ba za a yafe ma ba. Ya ce to me amfanin tsaya a haka? Da na ɗauka za a yafe min, shi yasa na tsaya a 99. Amma tunda ba za a yafe min ba, nan cike 100 da kai. Ya shaƙe malamin sai da ya kashe shi, ya cike 100 da shi. To mutum da ya kashe 99 yana gaban ka, ai dole ka san yadda za a rabu lafiya. Ƙalla ko ba za a yi maka gafara ba, ai ka sallame shi. To ya ji labarin wani malami, ya je ce malamin, kaji ni ɗan ta'adda ne, na kashe mutane 99, na ma cike 100, kuma ni wallahi har yanzu zuciyata tana sa ran ko in je in tuba. Ya ce ba ai tuba na Allah ne, tuba ai ba hannun mutum yake ba, tuba tsakaninka ne da Allah, waɗanda ka kashe duka bayan Allah ne, ba wani matsala, kawai ka koma ga Allah. Matsalar garin da kake zaune duk 'yan ta'adda ne, yankin 'yan ta'adda ne, tunda ka tuba fita daga cikinsu, kai hijira ka koma inda ba a ta'addanci, ba a zubar da jini, ba a kashe-kashe, ka je ka shiga cikin mutanen kirki ka gyara halayenka. Kuma ya ji shawarar, aka ce wannan malamin basira gare shi da ilimi, ya yi abu uku cikin hikima. Na farko ya kuɓutar da kansa shi akan kansa. Don mutumin da ya zo gabanka ya ce maka ya kashe mutum 100, aka ga dole ka sayar da za ka yi tukunna kai ya haɗa da kai, inda ba imani gare shi ba. Sannan na biyu, ya taimaki mutanen garin da ya raba su da shi, ya ce ya bar garin. Sannan na uku, ya gwada niyyarsa ya ga ko mai kyau ce. Domin aka ce ka bar inda ka saba ka koma inda baka saba ba, ba a san ka ba, kawai don ka je ka koyi addini, to za ka gane in mutum da ikhlasi ya yi abin ko ba don Allah ya ba. Sai ya fita kuma ya kama hanya, cikin ikon Allah ya ci rabi sai ya faɗi ya mutu. Ya faɗi ya mutu a hanya. Sai mala'ikun azaba suka zo suna son su kai shi wuta, tunda rekod ɗinsa duk ba mai kyau. Mala'ikun rahama kuma suna duba ƙarshe yayi mai kyau, saboda ya yo niyya mai kyau, ya baro garin, Ya tuba, ya zo yana nufin ya kai, da ba dan Allah ya ɗauki ransa ba da ya shiga garin ya haɗu da malamai sun koya masa karatu ya daina. Saboda haka mutuwar ba daga gare shi ba ne, ajali ne. Amma niyyarsa mai kyau ce tunda ya karɓi shawarar malamin ya bar garin. Sai Allah ya turo mala'ika ya auna inda za shi da inda ya fito. Aka auna inda za shi da inda ya fito, aka tara ya mutu a tsakiya. Da Allah yana son ya masa rahama, da aka sake aunawa sai aka ga ya shigo da taƙi ɗaya cikin inda mutanen arzikin suke. Sai Allah ya ce a yi masa rahama, a tsare shi daga shiga wuta. Saboda wannan taƙi da aka samu ya shiga ɓangaren da su ne za su koya masa addini, bai kai gare su ba, amma kuma ya kusa ya ɗan shiga cikinsu, sai aka raba shi da waɗannan garin da ya saba mugunta ɗin. Shi yasa kaga duk waɗannan da muka ba da sunayensu, gashi a farko nan farkon musulunci su suke ta ƙoƙarin sai sun rushe musuluncin, sai sun karya musuluncin. Amma Allah cikin rahamarsa duk waɗanda suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaba gaban nan, daga wanda shi akan kansa ya musulunta sai wanda ɗaya daga cikin zuriyarsa ya musulunta. Yanzu ka iya cewa ai Abu Jahil bai musulunta ba an kashe shi, amma Abu Jahil akwai ɗansa ai Ikrimatu bin Abi Jahil da ya musulunta. Ka iya cewa Asi ɗan Wa'ilu bai musulunta ba an kashe shi kafiri, amma akwai ɗansa Amr bin al-As da ya musulunta. Ka gani? Ka iya cewa misali Walid bin al-Mughira bai musulunta ba an kashe shi kafiri, amma akwai ɗansa Khalid bin Walid ya musulunta. Abu Lahabin ka iya cewa bai musulunta ba, amma a cikin 'ya'yansa akwai Durratu, akwai wacece mace da namiji guda biyu da suka musulunta. To ga kuma Abu Sufyan shine shugaban bataliyar, shi ma gashi a ƙarshe ya musulunta. Ga Ikiramatun da shi suka fito suka kashe sahabbai a yaƙin Uhud, shi ma gashi ya musulunta. Ga Khalid bin Walid din wanda shi ya jagoranci yi wa musulmi wato ƙofar rago, shi ma kuma gashi a ƙarshe ya musulunta. Ga Umayya Safwan bin Umayya wanda shi ya ba da aran makamai aka yaƙi musulmi da dukiyarsa, shi ma gashi a ƙarshe ya musulunta. Ga shi wanda ya kashe Hamzan ma, wanda ya sa a kashe Hamzan ma, da wacce ta ba da kuɗi a kashe Hamzan ma, ita Hindu, ita ma ta musulunta. Shi ma Jubair bin Mut'im shi ma kuma ya musulunta. Shi ma Wahashi ya musulunta. Shi musuluntansa ne ma ya zo da tangarɗa, saboda lokacin da ya musulunta da ya shigo Madina duk sai aka zira ma ido, aka zo ana kallonsa, wanda ya kashe Hamza ne ya musulunta ma, amma an ki manta abin. Da ya zauna gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai kashe Hamza? Ni ne ya Rasulullah. Dan da zuwa ya buya ma, ya ce shi tsoro yake ji ma Allah ya shigo Madina, gashi yana son shiga musulunci, da an musulunta, amma shi tsoro yake. Aka ce a'a, shi Annabi ba ruwansa ai, in dai ka musulunta kawai ka zo a tafi da kai. Yace to a tafi da cikin jama'a da yawa, ka a tafi shi kadai. Sai da wata gayya ta zo sai ya bi ta aka tafi. Amma duk da haka ana ta zuwa ana gaisa da Annabi sallallahu alaihi yana ta koma da baya. Sai Annabi ce kai ne Wahashi? Yace ni ne ya rasu. Ce matso zo yaka. Ya zo ya zauna. Annabi ce kai ka kashe Hamza? Ce ya Rasulullah, ka ta faru ai lokacin ba mu gane ba, ba mu gane ba. Eh, al-islam yajibu ma qablahu. Yace to ko da Allah in kana zaune ka dinga koma nan barin, in ina kallon ka. Annabi sallallahu alaihi yana so ya manta, amma saboda girman Hamza da matsayin Hamza a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ya musulunta ya zo masallaci ya zauna, amma tarihin ya kasa gogewa. Yasa Bature yake cewa zai iya yafewa amma ba zai iya manta ba ko? Ka gani? Zaka iya manta abu, zaka iya yafe abu, amma kuma da wuya ka iya goge shi a zuciyarka. Mutum zai maka wani mummuna abu, ka yafe saboda musulunci, amma duk sanda ka gan shi sai abin ya taso, musamman abu ne babba. To sai ya ce masa ya koma ya dinga zamanin barin. Daga nan ma sai ya dinga tsaya a baya-baya. Sanda aka zo sallah sai ya bari sau ya cika zai zo daga baya. Na an yi sallah ya tashi ya fita. Ƙarshe ma tashi ya yi bayan wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma can wani ƙauye ya je ya zaman sa a can. Wanda za mu ji wasu sahabbai da suka taɓa kai masa ziyara, 'ya'yan wasu sahabbai suka ce kai mu ziyarci Wahashi a ƙauyen da yake zaune, mu tambaye shi ya ya kashe Hamza. Yasa lokacin Sayyidina Umar da ya ji an ce Musailamatul Kazzab Ya bayyana, sai ce alhamdulillah, wannan kafirin Allah ka ban nasara in kashe wannan rikakken kafirin don a goge min tarihi na Hamza, yanzu kuma a dinga yabona. Ya je ɗauko tsohuwar mashinsa da ya kashe Hamza da ita, ya ƙara wasa ta, ya ce to ke mashi, zan kuma yi aikin musulunci da ke su. Da aka fito yaƙin Musailamatul Kazzab, to da yake Musailama ya yi ta buge musulmi, so an kai hari sai ya kashe musulmin, an kai hari ya kashe musulmin, sai da aka haɗa shi da su Khalid bin Walid suka yi bataliya babba. Hafizan Qur'ani sun fi 100 wanda Musailama ya kashe. Har sai da aka ji tsoro cewa kada hafizai su ƙare a rasa mai tilawa Qur'ani, ya kamata a fara tunanin rubuta shi, saboda su lokacin sahabbai kowa mahaddaci ne, ba a damu da rubutu ba. In ka ga mutum yana rubutu sai in yana da raunin hadda, amma kawai faɗa za ka yi, in yi haka ka faɗi sura ya haddace ta, saboda kaifin ƙwaƙwalwa da basira da Allah ya ba su. To tunda Ƙur'ani a ƙwaƙwalen mahaddata yake, masu rubutun kaɗan ne, kada duk mahaddatan su ƙare kuma a zo babu alƙur'anin, duk da Allah ya alƙawarin zai tsara alƙur'ani. Don haka sai aka kafa kwamiti, ina mahaddata, ina marubuta, suwa suka rubuta ƙur'ani su zo, suwa suka haddace su zo. Saboda haka aka yi kwamiti cewa to a samar da daga haddar da rubutun ya tafi layi ɗaya. Sannan shi ma rubutun akwai luga daban-daban, lugar ƙwarai zai tafi a kai, rubutun ma akwai zane daban-daban, ga irin haɗin da za a yi. Lokacin ba a ɗigo ba a wasali, ba ɗigo ba wasali, haka ake karatu. Da wannan yana nan dogo ne. To kun ga Allah haka yake rahamarsa. To shine ya gaya musu cewa da ya samu labari shine ya fito da shi dama burinsa kamar yadda ya fito a Uhud burinsa ya kashe Hamza, to da ya fito a yaƙin Musailama ma burinsa ya kashe Musailama. Da haka ana ta yaƙi, kowa yana shi kawai ina Musailama yake, yana tudduba ina zan samu Musailama. Sai ko Allah ya haɗa shi da Musailama. Aiko da ya ɗauko mashin nan yayyo kan Musailama, ko a mutu ko a yi rai, kawai sai ko ya samu sai ya daka masa shi a ƙirji, sai kawai Musailama ya zube. Sai wata mata ta ƙulla ihu, annabin dama annabi suke ce masa, annabin ku wani baƙin bawa ya kashe shi. Da jin haka dama sai taro ya watse, sai jama'a kowa kuma ya wurga, aka yi ta gudu, aka yi ta gudu. To shine sai ya zo ya tsaya ya ce ni ne. Sai kuma aka zo aka dinga taɓa shi ana shafa shi, masha Allah, barakallah, sannu, aka ana goge wancan baƙin abin da ya faru na mummunan tarihin Musailama da ya yi abin nan, wato na Wahashi, yanzu kuma ya samu tarihi mai kyau. Kun ga Allah ya goge masa wancan mummunan abin da ya yi na kashe Hamza, yanzu kuma ya kashe Musailamatul Kazzab, to sai ya zama ya goge masa wancan mummunan abin. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at, sai Allah ya goge masa da wannan. To shi yasa kuka ga duk waɗanda suka yaƙi musuluncin nan a ƙarshe duk sai Allah ya ba su dama kuma suka musulunta. Sai dai ana faɗar tarihi sai a faɗa. Hatta waɗanda iyayensu suka mutu a kafiran, bayan sun musulunta sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku daina zagin kafiran a gabansu. Yanzu ana hira sai kaji ana ta zagin Abu Jahil. To idan Ikrimatu yana gurin sai ai shiru. Tunda shi duk da ya mutu kafiri amma shi ai babansa ne. Ko bai kamata a ci mutuncin babansa a gabansa duk da ya musulunta ba. Haka nan ana magana kan Walid bin al-Mughira, idan Khalid yana gurin sai wataran Khalid ya zo wani yana karanta zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, yana ganin Hamza sai yana ganin Khalid sai Khalid ya ci gaba, saboda ya san aya akan babansa ta sauka. Shine mai arziki, mai 'ya'ya, mai dukiya, mai hikima, mai basira, dattijan arziki, amma girman kai ya sa ya ƙi ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin halakarsa kenan, wanda da ya bi shi dubunnan mutane za su bi shi, amma da ya ce shi in haza illa sihirin yu'thar, in haza illa qaulul bashar, yawa Qur'ani hukunci da cewa kawai faɗa wani mutum ce kawai ma sihiri ne, sai jama'a suka ɗauka suka ta cewa sihiri ne, suka ƙi musulunta. A kasa akwai babban da in ya ƙi abu sai kowa ya ƙi, akwai babban da in ya so abu sai kowa ya so. To shine ya ce a kun gani abin da aka yi, da aka abin nan yana cikin Hamza cikin masu hamasa akan wannan tafiya. Allazi kana qad abla ahsana bala'in fi ma'arakati Badar, Wanda shine ya nuna jarumta da ƙarfin hali a wato yaƙin Badar. Faqad qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam: wallazi anzala alaykal kitaba, ina maka magiya da Allah da ya saukan maka littafi, la at'amu ta'aman, bazan ɗanɗana abinci ba, hatta ujalidahum bisayfi kharijal Madina, har sai na yaƙe su da takobina a wajen Madina. Shine abin da Hamza dan Abdulmuttalibi, amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa. Wa tanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ra'ayihi mura'atan li ha'ula mutahammisina. To dama mun gaya muku a ra'ayin farko Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara kawo ra'ayin a zauna a gida, wanda su kuma su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka goyi bayan wannan ra'ayin saboda su kuma ya musu daidai. To da kuma aka kawo ra'ayi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai sun fi karkata zuwa ga wannan ra'ayin na a fita, ya ga kuma akwai jarumta a cikin fitar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo kan ra'ayin a fitar. To shi kuma a nan ne Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda dama shi ya goyi ra'ayin a zauna ne dan in bai zo ba ba za a gane ba, sai ya zaman sa a gida. To yanzu kuma da ya ji an canza ra'ayi, sai ya fake kuma da wannan cewa manzon Allah ya ki ɗaukar ra'ayinsa, ya ɗauki ra'ayin wasu, da haka shi ba ma za shi ba. Har an kama hanya da shi yayyo kwana ya dawo da shi da mabiyansa mutum 300, an fita mutum 1000. Kawai sai aka ga mutane suna sallah suna koma. Aka ce lafiya? Suka ce shugabansu ne ce su su dawo saboda ba a girmama ra'ayinsa ba, ya kawo shawara ba a ɗauka ba. Wastaqarrar ra'ayu alal khuruji min al Madinati wal liqa fi maidan safir. Sannan kuma wato ra'ayi ya haɗu akan a fita daga Madina a haɗu a wani fetal ɗin fili, fili faital, ido na ganin ido, babu wani ɓuya wajen ɓuya. Taktibul jaishil Islami wa khurujuhu ila sahatil qital. Sai kuma haɗa kan bataliyan musulmi da kuma fitarsu zuwa ga filin daga a wannan lokaci da aka yaƙin Uhud. Thumma sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bin nasi yawmal juma'ati. Annabi alaihi salatu wassalam ya jagoranci mutane aka yi sallar juma'a. Fa wa'azahum, a cikin sallar juma'a nan ya musu wa'azi, wa amarahum bil jidd wal ijtihad, ya kuma umarce su da su ƙara ƙoƙari kuma su dage. Wa akhbara, ya ba su labari, anna lahumun nasara, cewa su za su yi nasara, bima sabaru, in dai sun yi haƙuri. Wa amarahum bit tahayyu'i, kuma ya ce su je su kimtsa li aduwihim, don fuskantar makiya. Fa farihan nasu bizalika, mutane suka ji daɗi. Thumma salla bin nasil asara, lokacin la'asar ya zo aka yi la'asar. Wa qad hashadu, jama'a sun fara taruwa, ana ta zuwa ana ta taruwa. Wa hadara ahlul awali, wanda suke kan duwatsu ma duk sun gangaro. Summa dakhala baitahu, sai Annabi ya shiga gida, wa ma'ahu sahibahu, tare da manyan abokansa guda biyu, Abubakar wa Umar. Fa amma mahu, suka yi masa rawani, wa albasahu, suka sa masa tufafin yaƙi. Fata dajjaja bi silahihi, Annabi ya fito cikin kimtsi a cikin makamansa. Wani irin kimtsi ake? Dama abubuwa guda shida ne. Ya sa kwalkwali aka kwalkwali shine kamar hular kwano, wanda amfaninta da ƙarfe ake yin ta, cikinta kuma sai a sa ɗan soso haka saboda kar ta dinga cin kan mutum. Ita amfaninta, wani da gatari zai fito filin daga, wani da gari, wani da adda, da an fada yaƙi kai zai nema. To ita amfaninta in an sara sai dai ka ɗan ji ɗan bum haka dai ka ji abin nan, amma ba za ta tsaga ƙarfen ta tarar da kai ba. Ita amfaninta kenan. Sannan na biyu kuma ya sa dir'u. Abin da ake kira dir'u shine sulke. Shi kuma sulke da ƙarfe ake yin sa, haka ake ta yi, sai a yi ƙarfen, sai a yi shi kamar awarwaro, kamar awarwaro ake ta yin sa, kamar zobe zobe ake da yawa. Sai a zo kuma a dinga haɗa zoben a jikin zobe haka, ana haɗa ana haɗawa har sai ya yi kauri. Wanda ya taɓa zuwa nan gidan makama zai ga irinsa na da. To shi ake yi, shi kuma a sa shi. Shi kuma amfaninsa in an yana da flexible ne, yana motsawa. Sannan kuma an harbe ka haka da kibiya, in ta daki wannan karfen, kuma dama kafin ka sa sai ka sa rigar fata, sai ka ɗora karfen a kai, ƙarafin a kai. To in an harbo, in ya ciki wannan karfen, sai dai ka ji ɗan zafi a jikinka, amma ba zai huda ya shiga ba. To kaji na biyu, shi sulke abin da kamar bullet proof ne na yanzu, shine irin na da. Duk abubuwan daɗin ne aka zamanantar da su. Sannan na uku sai ka riƙe garkuwa. Ita kuma garkuwa da ƙirgi ake yin ta. Ƙirgi ake samu na fatar raƙumi, sai a shanya shi ya bushe ya ƙarau ba tare da an jeme ba. To.
To ka san wannan ko adda ka sara masa ba ta kama ba. Amma ka san busasshiyar fata, yanka ta ma da wuƙa, wuƙar dakushewa za ta yi. To wannan shi ake masa sharp irin na yadda ake buƙata. To shi ne ake shi kuma tare in an harbo kibiya ko an kawo sarar takobi, sai ka ɗaga shi, shi kuma sai ya tare ma. Akwai mai rawun, akwai kuma dogo, shi ma kala kala ne. To kun ji waɗannan abubuwan guda uku duk na kariya ne. Kwalkwali shi ake sawa a ka, sulke shi ake sa a jiki, garkuwa shi ake riƙewa a hannu. To sai kuma sannan kai kuma da me za ka yi yaƙin a ɗaya hannun naka? Wani zai riƙe takobi, wani zai riƙe mashi, wani kuma dama kibiya ce ya sa kwarin da baka, ya riƙe bakan ya rataye kwarin kuma ya sa shi a baya, ya cika shi da kibau. Haka zai dinga sa hannu yana zarowa, yana sawa, yana harba. To shine aka ce ya fito shirye a cikin wato kintsinsa, haka ya fito. Wa zahara baina dira'aini, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya sulke guda biyu, ya sa sulke, ƙara sa sulke. Ai labisa dir'an fawqa dir'in. Wata da saifa, sannan ya rataye takobi. Thumma kharaja ala nas. To komanda ya fito, kawo kowa dole ya shirya. Wa kana nasu yantazuruna khurujahu, kuma dama sahabbai sun taru suna jiran fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad qala lahum Sa'ad bin Mu'az wa Usaid bin Hudayr. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida, ba a san me yake yi ba. Kun san na ga muku shi ya fara kawo ra'ayin ka a fita, sai munafukai suka goyi bayan ra'ayin saboda yayi daidai da ra'ayinsu. Su ko manyan sahabbai, musamman wanda ba su je Badar ba, suka goyi bayan a fita. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shiga gida, ai ba a san wani ra'ayi zai ɗauka ba, kawai shi dai ya shiga gida. So ake yanzu an ba da ra'ayi ne guda biyu, ana jira shi kuma i yanke ra'ayin da ya ɗauka. To da ya shiga gida, sai waɗannan sahabbai guda biyu suka ce, kai jama'a, ra'ayin farko fa na zaman gidan nan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so. Wannan ra'ayi da kuka kawo na a fita, kamar kun kawo ra'ayin da ba shi yake so ba. So da aka mu ittifaki kafin ya fito, ko ma da wani ra'ayi ya fito, mu ce mun goyi bayan a zauna a gida. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shiga gida ya riga yanke ra'ayin a fita, eh, ya shirya. To da ya fito suka gan shi a cikin shiri, a kintse, a tanade, da suka ce, ya Rasulallah, muna ga ko a zauna. Ya ce, a'a, ai annabi in ya shirya baya koma da baya. Ya ce, ai tunda na fito kuma ban zo kuma na yi shiga irin wannan kuma in cire. Ya ce, a annabi baya haka. A tunda kuka bari na shirya kuma sai an fita. Yanzu an yanke ra'ayi ɗaya. Ka san dama aka baka ra'ayi bai ka yanke ɗaya, to fa ka tsaya a kansa. In baka ba sai a yi ta wasa da kai. Sai ka fara tafiya kan ra'ayi, ce ni na ga a canza, sai ka dawo, sai ka zama kuma ana ta abin da ya ce a an yanke wannan ɗayan, kawai fita za a yi, ko nasara ko goma me zai faru, an riga an yanke wannan. Istakarahtum Rasulallah, suka ce kun fa matsawa annabi ne, tilas kuka yi masa, alal khuruji, bisa fita. Faruddul amra ilaihi, ku mai da al'amari a hannunsa. Fanadimu jami'an alama sana'u, duk sai suka yi nadama akan shawarar da suka bayar ta biyun. Falan ma kharaja qalu lahu ya Rasulallah, da annabi ya fito suka ce, ya Rasulallah, ma kana lana an nukhalifaka, bai kamata mu saba maka ba. Fasna amma shi ita, yanzu mun ba da shawara, duk abin da kaga dama a yanke, ko a zauna ko a fita. In ahabbta an tamkusa bil Madinati fa fa'al, in ma zaman kake so ka zauna, mu za mu zauna. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yanbaghi li nabiyyin, baya kamata ga wani annabi, idza labisa la'amatahu, idan ya sanya sulke, wa hiya dir'u, an yada'aha, kuma ya cire, hatta ya hukuma Allahu bainahu wa baina aduwihi, har sai Allah ya yi hukunci tsakaninsa da makiya. Wa qassama Nabi sallallahu alaihi wasallam jayshahu ila thalasi kata'ib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa bataliyarsa zuwa kashi uku. Dama ai ba dabara yaƙi ba ne ku tafi gaba ɗaya abin nan tuta ɗaya ko a tafi gaba ɗaya, sai a ce akwai bataliya ta ɗaya, kamar yadda kaga ai da 'yan sandanmu da sojojinmu da dukkan jami'an tsaronmu, ai zaka ga bataliya bataliya ne, bataliya nan ba kaza, bataliya nan ba kaza, kuma an zo a karkasa kowane ward ward da abin nan, ko a yi kuma kwamishina, a yi waye, a yi waye, a karkasa don aiki ya nasara. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama Bai fito da al'umman gaba ɗaya a cikin abin nan ɗaya ba, sai ya kasa su uku. Ya ce wannan kasan ƙarƙashin jagorancin wane shine kwamandansu, wannan kasan ƙarƙashin jagorancin wane, wannan sannan ku kuma da aka kasa ku uku, ku ma ku iya zuwa ku karkasa kanku yadda kuka ga dama, amma dai an kasa ku uku. Bari ku ji yadda ya kasa su. Katibatul muhajirina, wato duk waɗanda suka yi hijira waɗanda ba 'yan Madina ba, sai Annabi ya ware su daban. Ya ce musu wa a'da liwa'aha Mus'ab bin Umairin al-Abdari. Sai ce tutar ku, jagoran ku, kwamandan ku shine wanda zai riƙe tutar ku, shine Mus'ab bin Umair al-Abdari. Thaniyan, katibatul Aus min al-Ansar. Sannan sai ware Ausawa. Wa a'da liwa'aha Usaida bin Hudair. Sai ba da tuta ga Usaida bin Hudair, ya ce to kun ko jagoran ku, kwamandan ku mai riƙe da tuta, in yi nan duk abi shi, to shine wani, shine Usaid bin Hudair. Thalisan, katibatul Khazraj min al-Ansar. Sannan sai kuma tutar ɓangaren Khazraj daga cikin Ansar. Su Ansar kenan an kasa su biyu, Ausu da Khazraj. Wa a'ta liwa'aha Hubab bin al-Munzir. Sai ba da Hubab bin al-Munzir, shi aka ba tuta. Wa kana jaishu muta'allifan min alfi Muqatil. Bataliya Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya mutum 1000 ne. Kamar ka iya cewa an kasa su 300 uku kenan, ko 300 da 400 da 300. Fihim mi'atu da dari'in, cikinsu mutum 100 ne kaɗai a cikin dubun nan suke da sulke, ba ma kuɗin da za a sa sulken, masu sulke mutum 100 ne. Walam yakun fihim min alfursani ahadun, kuma ba mai doki, duk a ƙasa ake tafi. Su can mun ce suna da dawakai nawa? 700. Suna da raƙumi nawa? 3,000. Su kuma nan ba ma dokin ko ƙwaya ɗaya. Wasta amala alal Madina Ibna Ummi Maktumin ala salati biman baqiya fil Madinati. Sannan zai fita ba a ban Madina ba kowa ba, sai ce to wanda zai dinga sallah in bana nan, Abdullahi bin Ummi Maktum, shi makaho ne, shine ladan, sai kuma aka naɗa shi liman to ya ci gaba da sallah, tunda shi makaho ba za a je yaƙi da shi ba. Aka ce to shi ya zauna da wanda aka bari a tsaron gida, don ba ka kwashe jama'a duka ka fita, ga matanku ga 'ya'yanku, ba za a iya biyowa ta baya kuma. Sai aka bar masu tsaron gari, aka kuma naɗa wanda za su kula da gida da kuma tabbatar da doka, cewa su kuma su zauna su ci gaba da kula da Madina. Kun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa su. Wa azana bir rahili, sannan ya ce ayi shela za a fita. Shi jama'a ana yi muku kuwa, kowa ya shirya, in an jima za a fita. Fata harrakal jaishu nahwa shimal, don haka sai bataliya ta fara motsi, aka fara tafiya, aka nufi arewa, wanda a nan dutsen Uhud yake. Wa kharaja Sa'adani, Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'az, su ne shugabannin waɗancan ƙabilun guda biyu, su kuma su ne suka shige gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar an ware wata ƴar ƙaramar bataliya wacce za ta yi kiwon kwamanda, wacce za ta ba shi kariya. So su ne aka sa Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'az, shi sa ya ce musu Sa'adani. Waɗannan sahabbai guda biyu su aka sa su jagorance. Ya aduwani, suna wato gudu, dari aini, suna sanye da sulke. Walan ma jawo da Saniyatul Wada, akwai wata ƙofa da ake kiranta Saniyatul Wada, wanda muke cewa dala albadaru alaina min thaniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da ayyuhal mab'uthu fina ji'ita bil amri al muta ji'ita sharrafta al Madina marhaban ya khairada. To wannan ƙofar ita tana kallon arewa ne. Yasa suka ce wannan kasidar ba an yi ta ne lokacin hijira ba. So da lokacin hijira ai ba ta arewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito, ta kudu zai fito. So da aka je wannan kasidar ko an yi ta ma, an yi ta ne lokacin taron Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya dawo daga wani yaƙi wanda yake ɓangaren arewa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ta Saniyatul Wada, ra'a katibatan hasanatat taslihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango wata bataliya kuma sun fi kowa yawan makamai, da kyan makaman da kyan mayaka, aka gansu a gefe. Munfaridatan an sawadin jaishi, su sun koma gefe, ba a cikin bataliya suke ba. Fasa ala an haice waɗannan fa, fa ukhbira annahumul yahudu min hulafa'il Khazraj. Saka ce Yahuda ne suka kawo agaji.
Wai sun zo su taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kagan an nasara su ce da su aka yi, su ce musuluncin matan farko su suka taimake shi, su taimaka gori. Sai suka ce su Yahudi ne, sun zo su ba da gudunmawa tunda ana zaman tare, gari ɗaya ake zaune, kuma gashi yaƙi ya shafi musulmi, to shine suka fito su ba da gudunmawa. Yargabuna fil musahamati fil qitali diddal mushrikina, za su bayar da tasu gudunmawa wajen yaƙi da mushrikai. Fasa'al hal aslamu, Annabi ya ce kun musulunta? Faƙalu la, suka ce abu ba musulmi ba ne, ko ba za mu musulunta ba. Fa aba an yasta'ina bi ahli kufri ala ahli shirki, ce a'a, ba zan nemi taimako ga ku da kuke kuma ba ku yadda da ni ba, da su ba su yadda da ni ba, kuma ku ku taimaka min yaƙe su. Ce a'a, ku je mun gode. Wannan yaƙi ne na wanda iya yadda da Allah da wanda ya ce bai yadda da shi ba, to ku me naku a ciki? Koma gefe ku jira. Ya ce mun gode, ku koma. Aka sallame su. Isti'radul jaysh. Wa inda ma wasala ila al-muqam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wani guri yuqalu lahu Shaykhani, akwai wata unguwa da ake kiranta Shaykhani. Sai Annabi sai yake cewa a tsaya a duba yara da marasa lafiya da tsofaffai a ciccire su. Aka ce kowa ya zo ya bi layi, za a yi bincike, za a yi screening. Sai a ce kai wannan kayi yarinta, kuma sai wannan kai kayi tsufa, tsaya. Haka nan zai ce duk a ciccire waɗanda aka ga ba su cancanta ba, waɗannan dukkan su zo su zama kaya da nauyi. Aka dinga cire su. Za ku ji sunayen sahabban da aka cire, za ku yi mamaki, lokacin duk suna yara, amma su ne manyan sahabban da gaba. Amma a wannan lokacin farko farko ne, ba su kai shekarun da za a ce su fito ba. Za ku ji waɗanda aka ciccire, duk kun san su ma. Farar da manistas garahu, duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya yarinta, sai ya ce a mai da shi gida. Walam yarahu mutiqan lil qitali. Yaga wannan, kun ga ashe tun daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a daina saka yara a cikin harkar yaƙi, a daina saka yara a cikin harkar faɗa, a daina bautar da yara, wanda har hukuma muke da ita a Najeriya wacce take yaƙi da masu azabtar da yara da bautar da yara da safara da yara da ɗiban yara a je a saka su a cikin wato ayyuka na bauta da ayyuka na wannan NAPTIP, ita ce NAPTIP ko? NAPTIP. Da kun ga ashe mu muka fara wannan tun a musulunci da farko. Gashi taimakon musulunci za a, amma ya ce a cire yara su koma gida. Wa kana minhum Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab. Abdullahi dan Umar yana cikin yara a lokacin, shekarunsa ba su kai 14 ba ma. Annabi sai yake cewa kai koma. Wasu ma kuka suka dinga da sun fito da dan wani dan kumarin su, wasu ma yara ne, za su ce kai ku koma gida. Wasu suka yi ta kuka an ce wasu koma gida. Wa Usamatu bin Zaid, shi ma aka ce kai ma yaro ne, koma. Wa Usaidu bin Zuhair, shi ma yaro ne a lokacin. Wa Zaidu bin Sabit. Zaidu bin Sabit shine sakatare general na majalisar manzo Allah sai ba lokacin da ya girma, amma yanzu a nan yana yaro aka ce koma, lokacin ka bai ba. Wa Zaidu bin Arqam, shi ma yana ciki. Wa Arabatu bin Aus, wa Amr bin Hazmin, wa Abu Sa'id al-Khudri, shi ma yana cikin yara, aka ce duk su koma. Wa Zaidu bin Harisa al-Ansari, ba Zaidu bin Harisa na Madina ba, biyu ne, akwai Zaidu bin Harisa al-Ansari, akwai kuma Muhajiri. Wa Sa'ad bin Habba. Wa yuzkaru fi haula al-Bara'u bin Azib, wasu ma sukan saka Bara'u bin Azib a ciki, lakin hadisuhu fil Bukhari yadullu ala shuhudihi al-qitala zalikal yawm. Sai dai akwai hadisin da ya nuna cewa shi wannan na ƙarshen Bara'u bin Azib ya je yaƙin Uhud. Bari ku ji wasu matasa su kuma su biyu da aka ce ɗaya ya tafi, ɗaya ɗayan dogo ne, sai aka yi amfani da tsawonsa aka ce to kai wannan tunda kana da tsawo ka iya shiga. Sai wani ɗan gajere ya fashe da kuka. Annabi sai ce to kai me kukan me kake? Ce to ai wannan dogon da aka ce ya je, ni in muna kokawa a gari ka da shi nake. Annabi sai ce da gaske? Ce ƙwarai. Ya ce to ku zo ku yi kokawa in gani. Shi dogon da aka ce ya tafi da gajeren da aka ce ya koma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi kokawa in gani. Aka yi kokawa ku sai Allah ya taimaki gajeren da ya sake ɗaukar dogon yana na shi da ƙasa. Ita to shikenan kai ma za ka tafuka wani abu zuwa tafi da kai. Wa ajaza Rafi'a bin Khadijin, kun ji ba? Rafi'a bin Khadijin wa Samuratu bin Junjam ala sigar sinnihima. Waɗannan su suna da ƙarancin shekaru amma suna da wayo, Suna da dabaru. Wa zalika anna Rafi'a bin Khadijin kana mahiran fi rimayatin nabli. Wai shi wannan babansa ya koya masa harbi da kibiya. Ba zai a gaba, in aka gaba da gaba make shi za a yi, amma in ya samu wani loko aka tara masa kibiya, to duk inda ya cilla ta sai ta shiga. Aka ce eh, sniper ne za ka. Aka ce wannan shi a tafi da shi. Fa ajazahu. Wa kana Samura qala samu fa qala Samura: "Ana aqwa min Rafi." Sai Samura bin Jundub ya ce, "Ni na fi shi ƙarfi, wa ana asra'uhu, in muna kokawa a gida ni nake kada shi." Falamma ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bizalika, da aka ba Annabi labari, amarahuma an yatasara'a amamahu. Sai Annabi ce, "To ku zo ku yi kokawa a gabana an gani." Fatasara'a, fasara a Samuratu Rafi'an fa ajazahu aidan. Sai ko shi wanda aka ce ya koma sai ka da wanda aka ce ya tafi, aka ce, "To kai ma sai a tafi da kai." Wato za ku ga irin tarbiyyar da aka yi musu. Yaƙi fa za a yaƙi akwai mutuwa, akwai nasara, akwai kaza, amma da yake suna da manufa kuma sun san abin da za a je a yi, musulunci za a tare, da haka suka yadda za su tare dukiyarsu, za su tare rayukansu, za su tare ƙasarsu, za su tare addininsu. Suka yadda su fita, har mai da su ake suna kuka. To sai mu kwana a nan. Almabitu baina Uhudin wal Madina, gurin da Annabi ya kwana sallallahu alaihi wasallama, tunda mun ce ran Juma'a ya fito, ko mun ce ran Asabar aka yi yaƙin, kun ga an yi kwana ɗaya kenan kafin yaƙin. To nan gurin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana, wato ranar zuwa ranar Asabar, wanda kuma mun ce da rana 15 ga watan Shawwal, shekara ta 3 bayan hijira, aka yi yaƙin Uhudu. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadar rasul.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadar rasul.
حي على الصلاة.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعث مقام محمود الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun ji shashi na ci gaba da kusan darasi biyu kenan muka yi dangane ga shigowa ɓangare na yaƙin Uhud. Bayan mun gama bayani akan yaƙin Badar, mun shiga shekara ta uku wanda muka yi bayanin abubuwa da suka faru muhimmai har guda 13 a cikin shekara ta uku bayan hijira. Daga ciki akwai yaƙin Uhudu wanda shine aka fara da shi, kuma mun ji yadda abubuwan suka kasance. Kuma za mu ci gaba a darasi na gaba mu ji inda muka kwana, inda Annabi alaihi salatu wassalam zai kwana a wani guri. Bayan daga nan kuma za mu ji yadda aka yi gaba da kuma sa su Abdullahi bin Ubay da sahabbansa su 300 suka fice daga taron, suka ce su sun da ba ɗauki ra'ayin shugabansu ba, sun ma fasa zuwa. To sannan kuma za mu ji ragowan jaishin ɗin bataliyar da abubuwan da suka faru, za mu ji insha Allah a gaba. Makasudin wannan shine mu san yadda musuluncin ya fara da wahalhalun da musulmin farko suka fuskanta, don mu san mun samu musulunci yanzu a arha. Da ba a bari a yi sallah, in kana sallah sai a rufe ka da duka. Sahabbai, Annabi sallah ya shiga kogo ya yi kwana 3 ana neman ransa a kashe shi. Sahabi ya kwanta akan gadansa, mutum 13 mun faɗi sunayensu, wanda suka zo suka yi kwantan ɓauna suna jira dare ya yi su afkawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya sa Ali bin Abi Talib ya kwanta akan gadansa, shi kuma ya ɗau Sayyidina Abubakar suka fita suka je suka shiga kogon Thaur, sai da suka yi awa 72, kwana 3. Yanzu duk wanda ya je maka kaɗa ɗan taksi kace ya kai ka garu Thaur, ka nemi kawai ka hau ka je gurin, in ba ma kana da ciwon zuciya ma ba za ka iya hawa ba, saboda hakkin da za ka yi dinga yi kafin ka je gurin. In kuma ka je ka leƙa cikin wannan kogon, daga nan za ka ƙara sanin ƙarfin musulunci da kuma ka ƙara wa Allah godiya da ya kama ka musulunci inda kake. Ka ga Annabi ya shiga nan, ba za ka iya yin minti 30 a cikin gurin ba. Ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya yi kwana 3 a ciki. Kuma kwana uku ba kwana wai kana leƙuwa kana sanin me ake ciki ba, a'a, neman ranka ake yi. Har ma an bayar da wanted kawai, har ma an sa raƙumi 100, wanda ya ga Annabi kawai in ka gan shi ka zo ka karɓi raƙumi 100, in ka kaso shi 100, shi ma Abubakar 100. Da haka mutanen da 'yan farauta ne masu neman rayukan mutane suka baza koma hanyoyi, suka tattara ko'ina ana neman su ruwa a jallo a afka musu. Amma Allah ya tsare su, masu neman har bakin kogon suka zo amma ba su gansu ba. Bayan kuma an gama nema, nema ya lafa, suka zagaye ta bayan gari. Mun faɗi hanyar da suka bi ta ɓarauniyar hanya, su tsallake can, su tsallake can, su tsallake can. Muka bayar da misali ga mutumin da daga nan zai tafi Zaria, ga hanya nan ɗoɗar har da yawan kilomitan ta 147 daga nan zuwa Zaria. To amma a hanyar an saka masu neman ka. Zaka muka ce to sai misali sai a ce ka koma ta cikin nan ka yi Madobi, ko kuma kai can ka yi Wudil, sai kai sha tale-tale, ka wuce wancan ƙauye, ka tsallake wancan ƙauye, ka tsallake wancan, ka zo ka tsallaka babban hanyar, ka bi ta nan. Haka suka dinga bi, suka dinga bi har maf malam ya mana na hanyar a cikin wannan littafin. Kun ga musulunci, sai mu gode wa Allah da ya mu musulmi, ko mu tsaya mu yi musuluncin nan daidai gwargwado, ko mu yi ƙoƙari mu mutu muna musulmi, domin da hisabin da za a yi mana akan musuluncin ne: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. To Allah ya ba mu dacewa. In ba mai tambaya sai mu yi addu'a.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, tambayar shi ne dangane da wannan mutumin da ake masa ya horo ɗin nan. Sai Allah ya gafarta masa.
Eh.
To tambayar shi ne, ga shi dai cewa mutane kashe haƙƙin su ne cewa ya ɗauki ransu su kansu suna iyalansu.
Eh.
To sai ake wani lokacin ana wani bayani a ce haƙƙin ɗan adam misali sai ya yafe masa
E, ka san shi idan mutum ya kashe mutum da gangan, haƙoƙi uku ne suka haushi.
In mutum ya kashe wani da gangan, haƙƙi uku ne. Akwai haƙƙin Allah da aka kashe masa bawa ba da izininsa ba. Akwai haƙƙin shi wanda aka kashe ɗin. Akwai kuma haƙƙin danginsa da iyalansa, waɗanda za su je su shigar da ƙara suna neman haƙƙi, an kashe musu ɗan uwa. To a nan ce gwamnati take shigowa. Ita gwamnati ita ce za ta kama wannan mutumin da ake zargin ya kashe mutum, a gabatar da shi gaban shari'a, a kawo dalilan da suke tabbatar ya yi kisan. Idan alƙali ya gamsu da dalilan na irin wanda ake kashe mutum ne, sai ya ba da hukunci a je a kashe shi. Bayan dalilan sun gama tabbata na cewa wane shi ya kashe wane, to alƙali yanzu zai nemi abu uku daga su waɗanda aka kashe musu ɗan uwa. Wannan da ya kashe muku, muna faɗa a musulunci, wannan da ya kashe muku ɗan uwa, bincike da hujjoji sun tabbata a gaban alƙali ta hanyar shi ya furta da bakinsa ya kashe shi, ko kuma shaidu suka tabbata ya kashe shi, ko aka yi amfani da wasu kimiyya aka gano cewa shi ya laifin. To yanzu akwai abubuwa uku da alƙali zai iya zartarwa. Na farko, zai iya ba da umarni a kashe shi. Na biyu, ku da aka kashe wa ɗan uwan za ku iya karɓar diya. Diya miliyan 103 ne yanzu. Na uku, za ku iya masa afuwa man akwai wasu dalilai, kawai ku ce an yafe masa kawai. To su waɗanda aka kashe wa ɗan uwan za a tara su gaba ɗaya, waɗanda suke da haƙƙin jinin, a gabatar musu da wannan a kotu. Idan suka ce gaskiya mu kawai a kashe shi, shikenan alƙali sai ya rubuta. Kuma ranar da za a kashe shi sai wakilansu sun zo gurin. Sawa'un kisa ne ake da filla kai kama a Saudiya. A Saudiya za ka ga an zo da wakilan, a zo a ɗaura mutum, a durƙusar da shi, a ɗaura hannunsa ta baya, a karanto masa laifin da ya yi. Na an ba shi dama ya sallah raka'a biyun yana buƙata ko ya yi wasiya, sai hauni ya zo ya fille kansa. Ko kuma inda za a zo a ɗora shi akan duro a sa igiya a shaƙe shi, ko kuma inda za a sa bindiga. Kowace ƙasa akwai irin wanda take yi. A muhimmi dai akwai ma inda ake wa mutum na ga allura da sirinji, sirinjin guba ne. Sai akwai kuma inda ake ɗora mutum akan kujera sai a huro masa wutar lantarki. Eh, ka ga mutum yana girgiza, yana kashi, yana amai, sai wutar lantarkin nan ta kashe shi. Amerika suna yin wannan, su suna yin na allurar guba ɗin, kuma suna yin na kujerar wutar lantarki ɗin. To kaga kowanne almuhimmin dai so ake ya mutu, amma hanyoyin ne aka bambanta, ko a filla kai, ko a hangin, ko a harbe da bindiga, ko a sa kursi kujera ta wutar lantarki, ko kuma a yi allurar guba. To wannan shine zaɓin da to sai aka samu saɓani, wanda aka kashe 'ya'yansa 10 ne, sai tara daga ciki suka ce mu ba mu yafe ba, sai ɗaya tak a cikin su 10n nan sai ce shi ya yafe. To ba za a kisan ba a musulunci ne, babu kisa, saboda babu kisa tara. Dole tun da ɗaya ice ya yafe, kuma yana da haƙƙi akan mai ran nan, kuma rai baya kasuwa 10 balle a cire musu tara. To sai dai a koma diya, sai a ce to yanzu tun da ɗaya daga cikin ku ya yafe, ba magana kisa, yanzu sai dai a baku miliyan 100, shi sai a cire nasa 10, ko kuma sai a baku miliyan 90 tun da shi ya yafa nasa. To kun ji yadda ake a musulunci. In kuma suka haɗu akan cewa ai mu dai gaskiya tun da ya kashe mana wa, ko mun fahimci akwai ganganci, to kawai a kashe shi. Ko suka ce a abokai ne, zuciya ce kawai ta ɗauke shi, ba wani abu, mun ma yafe masa kawai, mun san ba zai sake ba, nadama ta bayyana a gare shi da kaza. To kaga wancan da ya ce ya tuba kuma ya riga ya kashe mutane, to idan mutanen suka nemi haƙƙinsu to dole a kai su kai shi kotu. Amma ba wanda ya zo, gashi an san labarin ya kashe mutane, amma ba wanda ya zo kuma ya ce shi yana neman haƙƙinsa. Yanzu irin 'yan ta'adda ko masu kashe, ai mutane 'yan ta'adda suna zuwa a ce an yafe musu, ko in aka ga alamar tubansu da alamar nadamarsu sai a ce an yafe musu, tunda watakila su suka kawo kansu. Akwai bambanci tsakanin a kamo ka da ka kawo kanka.
Wannan ba an kasa kamo ka ko ba a kamo ka ba, sai ka zo da kanka da makamanka ka zo ka miƙa wuyanka. To ko a ina mutum yana samun sauƙi a duniya. Da kuma inda sai da aka yi wuta aka yi wuta aka ritsa mutum ya yi suranda, da kuma inda ana aman wuta ana wuta aka zo kansa aka danƙe shi, duk suna da bambanci. Can fin ƙarfinka aka fi, can an cika da yaƙi ne, can kuma ba a ma fara yaƙin ba ko ba a kai gare ka ba, da kanka ka zo ka ce ka tuba. To duk waɗannan suna da bambanci. Na'am. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanmu, Allah ya ƙara inganta mana tsaro a ƙasarmu, ya ƙara inganta mana zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da baɗini Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.